Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. ويقولون suna damunka ya رسول الله kamar yadda su samudawa ake ce wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanati laula tastaghfiruna la'allakum turhamuna. Kai ma mutanen ka haka suke yi, suna gaggautar da azaba, wai azaba ta zo mana, gashi sun ƙi imani din, kace in ba yi imani da kai ba azaba za ta zo, to gashi an ƙi imani da kai din azabar ba ta zo ba, lahirar da kace za ta zo ba ta zo ba, azabar da kace za ta zo ba ta zo ba. Kulga ya musu afe ya kusata wa yas'aluka an saqula sai yakuna qariba, wato yayi kusa. Radifa lakum ba'du allazi tasta'jiluna, wato ba'du allazi tasta'jilun sashin abinda kuke neman gaggawan zuwansa, radifa lakum yana nan kusa da ku, wato ridfu abin da yake bayan mutum kusa da kusa shine ake kiransa ridfu. Gashi nan kusa da ku abin da kuke neman, saura kwana kaɗan ko shekaru kaɗan annabi zai ƙaura daga nan ya koma Madina. In ya koma tun daga shekarar farkon da zai sauka Madina ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna la ala nasrihim laqadir. Shekarar farko a soma yaki, shekara ta biyu a cikin watan azumi irin wannan a yaƙin Badar a samu nasara a kashe manyan kafirai guda 70, a ɗaura manyan kafirai guda 70, daga nan an karya kashin bayan kafirci kenan a Makka cikin Qurayshawa. Ba'du alladhi tastajilun.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa inna rabbaka lazu fadlin ala an-nas walakinna aktharahum la yashkurun. Wa inna rabbaka sani Allah Ubangijinka ya Rasulullahi lazu fadlin wallahi mai yawan falala ne ala nasi akan mutane, walakinna aktharahum amma yawancinsu la yashkuruna ba sa yin godiya kamar yadda Annabi Dawud da Suleiman suka yi da suka ga alheri. Wa laqad atina Dawud wa Suleiman ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin liyabluwani ashkuru am akfuru. Qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur wa man shakara fa innahu yashkuru nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Haqiqa Allah Ubangijinka mai yawan falala ne alan nasi akan mutane. Kowa ya karanto wannan karatu da muka karanto cewa amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bi hada'iqa zata bahja ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Kowa ya dubi abubuwan da aka lissafa nan, waye sama, waye ƙasa, waye saukar da ruwa, waye tsayar da tsire-tsire, waye ƙawatar da gonaki, waye sa suka ba da abinci. Sannan aka koma aka ce aka faɗi abubuwa na bayan wannan da aka ce hadaka za ta ba da ma kana lakum an tumbitu shajara ila umma Allah bal hum qawmun yadin. Sannan aka ce amman ja'alar da qararan, waye shimfida ƙasa ta zama mai biyayya, Ana taka ta, ana saranta, ana dukanta, ana tononta, amma ba ta yin komai. Waye wanda aka lissafa muku? Waja'ala laha rawasiya, duwatsun da aka kakkafa da ruwan da aka bayar, ruwan daɗi, ruwan zartsi, abubuwa iri da aka lissafo. Sannan kuma aka ce shi wane ne in mutane sun matsu ake zuwa wurin sai biya buƙata, yayi wahala sai Allah. Sannan aka wani shin wane ne tukuna ya yi ku ya kawo ku nan duniya, yake ba ku numfashi da ruwan sha da abinci da wurin zama da abokan zama? Waye muku wannan? Wane ne yake kashe mutane ya raye mutane? Wane ne yake ba ku hanya cikin duhun dare, ko a sama ko a ƙasa ko a ruwa ko a ƙasa? Wane ne yake wannan? Duka Allah ne yake wannan. Amma haƙiƙa inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, lazu fadlin, mai yawan farla ne, alan nasi, akan mutane, walakin na aksarahum, amma yawancinsu, la yashkuruna, ba sa godiya. Mu da alhamdulillah mun gode Allah akan ni'imominsa wanda ya kawo mu duniya, ni'matul ijadi da ni'matul imdadi. Allah shi ne ya ɗauko mu daga babu ya kawo mu akwai, ya shirya mana duk abubuwan da za su amfane mu tun muna cikin uwarmu. Ya san za mu bukaci hannaye, za mu bukaci kafafuwa, za mu bukaci ido, za mu bukaci kunne, za mu bukaci baki, za mu bukaci hanci, za mu bukaci ciki, za mu bukaci inda za mu zubar da abincin in ya tsufa, da ta inda za mu zubar da ruwan in ya tsufa. Duk dai ya yi mana waɗannan. Sannan ya fito da mu, ya riƙa ba mu iskarsa muna shaƙa, yana ba mu abincinsa muna ci, ya hore mana bayinsa ya zama suna son mu, muna wahal da su, amma duk da haka suna son mu. A ƙa'idar ɗan adam duk abin da ya wahal da shi bai son abin, amma yadda jinjiri yake wahal da uwarsa a cikin ta ɗin nan, da ya fito kuma sai ta rungume shi. Shi ne fa yake wahal da ta ɗazu nan wata 9, amma da fitowar sai ta rungume shi, ta hana idon ta bacci akan rayuwarsa. Sannan kowa ya zama yana son ka, ko 'ya'ya nawa ne ake a gida, to nan da aka samu sabon ɗan nan duk hankali ya koma kansa. Kai, Allah Ubangiji da yawan falala yake. Sannan ya yi mu, ya ba mu annabin da ya fi dukkan annabawa, ya haɗa mu da shi muka zama mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muka zama musulmi, wa kunna muslimina, muka zama musulmi. Kai, Allah Ubangiji da yawan falala yake, mun gode wa Allah. Yawancin mutane ba sa godiya, in ji Allah. Mu da alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Abubuwan da suke faɗa maka mate hazal wadu in kuntum sadiqin a fili ɗin nan, akwai ma abubuwan da suke faɗa su kadai. Izmu najwa yaqul in tattabi'una illa rajulan mashura. In suna gane su wannan ne, wannan boka ne, wannan abubuwan da suke faɗa suna ɓoyewa lokacin da baka nan, Allah yana sane da su. Ya lamu, ya san ma tukinnu sudurum, abin da zuciyoyin suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa, duka Allah ya sani, ya Rasulullah.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. Menene ma zai ɓuya wa Allah ne? Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Ba abin da yake ɓuya wa Allah, kowane abu mai ɓuya, komi ɓuyarsa, duk inda yake, fis samai ko a sama yake, wa fil ardi ko a ƙasa yake, fi kitabin mubin, Allah yana sane da shi, kuma ya sa an rubuta a cikin littafin Lauhul Mahfuzu. Menene zai ɓuya wa Allah? Me za a yi a ɓoye wa Allah?
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Lokacin da wannan alqur'ani ya sauka ko yake sauka, duk duniya ba malamai sai bani Isra'ila. Su ne ake waiwaya akan dukkan kowane ilimi, in na addini ne, in na tarihi ne, in na duniya ne, su ne wanda suke manyan mutane a wannan duniya, su ake waiwaya. Saboda haka in an zo kan kissa wanda ta shafe su, sai a yi dogon bayani. A lokacin da Allah yake ba annabi kissoshin annabawa, kamar yadda yake ce masa za mu turo annabawa mu ba su aika, Duk wanda ya bi annaba ya bi aikan zai dawo aljanna, kar ya damu. A cikin suratul A'rafi, ya bani adam imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman yattabi rasula fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lokacin da zai kissanta annabawan filla filla, ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, ba a fi su ne ɗaya ba sai magana ta ƙare. Aka ɗauki ila adin akhahum hudan, bai kai su ne ba sai magana ta ƙare. Sannan aka ɗauki wa ila samud akhahum saliha, ba kai su ne ba sai ta ƙare. Wa lutan iz qala liqaumi, ba kai su ne ba sai magana ta ƙare. Sannan wa ila Madyana akhahum shu'aiban, kaɗan aka yi sai magana ta ƙare. Duk duk gaba ke da magana su duk ba ta fi sumuni uku ba ko huɗu. To amma da aka soma maganan Musa da Fir'auna da gwagwarmayarsu, sai da aka gama ƙarar malaurin nan, ragowar kissar Annabi Shu'aibu nan da aka ƙare wannan aka yi gaba ɗaya, sai da aka je wa izna tagnal jabala, ana ba da labari har aka wuce wa izna tagnal jabala, fiye da izu guda ana yin bayani filla filla filla, domin ana jin daɗin yi wa waɗannan mutane bayanin ilimi, domin su ne suke tinƙaho masana ne a duniya. Aka gaya musu tarihi wa ullimtum, suka aka sanar da su abin da iyayensu da kakanninsu ba su sani ba. Saboda haka ne Alqur'ani yake gaya musu a nan, inna hadha alqur'ana, wannan alqur'ani yana gaya bani Isra'ila, ya qussu ala bani Isra'ila aksara allazi hum fi yakhtalifuna, yawancin abubuwan da suke jayayya a kansu, Yahudawa suna jayayya akan kaza, Nasara suna jayayya akan kaza, da Yahudu Nasaran gabaki da suna jayayya akan kaza, in tarihi ne, in kissa ce, in hukunci ne, in menene, Alqur'ani zai zo ga wasu filla filla. Su Annabi Isa a wurin kafirai wanda suke Yahudawa ba su mai da Annabi Isa wani mutumin kirki ba, a'udhu billahi. Sun mai da shi ne kamar mutumin da aka sama wanda uwarsa ta same shi a dandali, a'udhu billahi. Ba su mai da shi ma mutum ba su Yahudawa, a'udhu billahi. Su ko Nasara da suka ciccibi Annabi Isa, sai da suka wuce dukkan halitta da shi suka yi can wajen Allah, wasu suka ce wai dan Allah ne. To duk wannan sai Alqur'ani ya bi filla filla ya gaya musu yaya aka yi aka haifi Annabi Isan tukuna, da ta ga Jibrilu lokacin da take wanka me tace ne, abin da tace, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan. Har aka je lokacin aihuwa, da ta aihun me tace ne? Tace ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nisiyan mansiyan, ina ma da na mutu kamun wannan rana, ina baiwar Allah, ina ƙyar limami, ina zama a masallaci, ba ni da aure, ba na lalata, ce na aifi da wannan abun kunya, ina ma da na mutu kafin ganin wannan abun kunya, me zan gaya wa mutane? Aka je ki ce musu tambayi yaron. Aka yi wannan kissa aka gama, sai da aka ce kun san Yahudu ku zo ku ji wane ne Isa ibn Maryama, ku Nasara ku zo ku ji wane ne Isa ibn Maryama. Isa ibn Maryama shine bawan Allah, ayar Allah, kalimar Allah, wanda Allah ya bashi daraja, ya bashi manzanci. Da bakin sa yake ce inni Abdullahi, bai ce ibnullahi ba. Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Da aka gama sai aka to wanda duk bai san Isa ibn Maryama ba, zalika Isa ibn Maryama, wannan shine Isa ibn Maryama. Masu kaskasta shi sun zama kafurai, sun ji kunya ga darajar da Allah ya bashi. Masu ɗaukan su wuce da shi cewa bawan Allah ne, su ce wani abu ne daban, to sun kai shi inda su nuna wa, sun kai shi inda ɗan adam baya kaiwa. Allah bai taɓa aihuwa ba, bai aihuwa ba, za ba haife shi bai aihuwa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To wannan kullum Alqur'ani yake kawo bayanai filla filla, ya ba da labarin da babu shakka ciki, zalikal kitabu la raiba fihi, babu shakka cikin wannan Alqur'ani. To shi Alqur'ani kada yake da iko ya hukunci, ya faɗi gaskiya, ya faɗi labarin gaskiya, ya faɗi hukuncin adalci. Inna hadha alqur'ana yaqussu, yana kissantawa ala bani Isra'ila, Yahuda, Nasara, aksar allazi hum fi yakhtalifuna, yawancin abin da suke jayayya akai wanda ba san hakikanin sa, Qur'ani yake kawo musu hakikansa.
وإنه لهدى للمؤمنين.
Wa innahu, wannan alqur'ani da muka ce maka ɗasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin, wa innahu, shi wannan alqur'ani, lahudan, wallahi shiriya ne in ji Allah da ya kawo shi, wa rahmatun, kuma qur'anin nan rahama ce lil mu'minina, ga wanda suka yi imani da shi, zai musu jagoran duniya, ya musu jagoran lahira. Shi ainihin musulunci kayansa duk gaba ke da shi ne yake jan musulmi, ya nuna musu inda za su bi, ya nuna musu yadda za su yi, ba su ne za su nuna wa addininsu yadda zai yi ba. Musulmi, alƙur'ani nan shine zai wuce gaba, sannan sunnan manzon Allah ta zo ta bi, sannan imani ya bi ko ya zauna. In ya bi, an zama malami mumini. Idan imani bai bi ba, to an zama malami, ba zama mumini ba. To idan inda imani ya tsaya cikin addinin ne, to musulmi ne, amma imani ya kasa. Zaka je yana faɗin maganganun da ba sa cikin imani, amma yana kiransu ilimi. Saboda haka shi alƙur'ani nan shi ke nuna hanya. Abinda musulunci baya so, wani abu ya wuce gaban zai ce zo in nuna maka hanya, ga inda za mu bi. Musulunci bai son wannan. Koko wani abu ya zo ya hau kansa ya rufe shi, musulunci bai son wannan. Shi ne a gaba, shi ne a sama. Saboda haka mu musulmi ma ba mu da iko mu nuna wa musuluncinmu yadda zai yi, balle waɗanda suke wajen musulunci. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara allazi hum fihi yakhtalifun, wa innahu, shi wannan alqur'an, lahudan, wallahi shiriya ne, wa rahmatun, kuma rahama ce, lil mu'minina, ga mu'minai, in ji Allah da ya sauko da wannan alqur'ani.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmihi wa huwa al-azizul alim. Inna rabbaka, sani Allah ubangijinka, yaqdi bainahum, shi yake yin shari'a, yake yin hukunci, bainahum, tsakanin bani Isra'ila da junansu, da tsakanin duk duniya ga baki ɗaya, bi hukumihi, da hukuncinsa. Inna rabbaka yaqdi, shi ne yake yin shari'a, bainahum, tsakanin bani Isra'ila da junansu, da kuma tsakanin duniya da junansu gaba ɗaya, bi hukumihi, da hukuncin nan nasa na gaskiya, na adalci. Wa huwa, shine al-azizu, mabuwayi, al-alimu, masani. Shari'ar musulunci ita ce shari'ar gaskiya, shari'ar adalci, wanda ta sauko daga Allah ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazzala ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. To sai shi a ka'idar musulunci, duk abin da annabi ya zo da shi gaba ɗaya ana kiransa shari'a. To sai abin da ake yi a kotu kuma wani abu ne daga cikin shari'ar ake yi. In ka ji, amma wanda ba su yi karatu ba, in an ce shari'a, to abin da ake yi a kotu shine shari'a wurinsu. Amma wanda ya san musulunci, duk abin da annabi ya zo da shi shine gaba ɗaya ake kiransa shari'a. Ta ce wannan abu shari'a ta yarda da shi, wannan abu shari'a ba ta yarda da shi ba. Kamar yadda Qur'ani yake faɗa da kansa, yana ce: summa ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabiha wa la tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Ya Rasulullah, mun kawo ka, mun ajiye ka akan wannan babban gwadabe na shari'ar ka ta musulunci, ta addini. Fattabiha, ka bi gwadaben nan, babban hanyar nan ka bi ta. Wala tattabi, kada ka bi ahwa'a, soye-soyen zuciya, na allazina la ya'lamuna, na wanda ba sani ba. Abin da yake bata addini abu biyu ne, da son zuciya da jahilci. Mai son zuciya ko malami ne, iliminsa bai amfani ba, don ba zai aiki da shi ba. Jahili ko komi tsoron Allahnsa, ba zai iya samun gaskiyar balle ya hukunta ta. Saboda haka wuri biyun nan addini shan wahala. Malami masani wanda girman kai ko son duniya ya sa masa son zuciya ya ƙi aiki da iliminsa, ko kuma tsoron Allah da ba shi da ilimi. To wannan guda biyu su suke ɓata addini, kamar yadda hadisi yake fassara wannan wuri, yana cewa: alqudatu salasatun, qadiyan fil nar wa qadin fil janna.
Alƙalai a musulunci guda uku ne, guda biyu za su shiga wuta, ɗaya zai shiga aljanna. Wanda za su shiga wuta guda biyu, malami ne masani, to amma son zuciya ya hana ya aiki da abin da ya sani, ko saboda kuɗi, ko saboda soyayya, ko saboda kiyayya, ya ƙi aiki da shari'a, to wannan zai je wuta, a'uzu billahi. Da ko wanda ya naɗa kansa alƙali, shi ba malami ba ne, don gata aka yi wuta, don ba zai shari'a da gaskiya, bai santa ba. To wanda ya san gaskiya ya aiki da gaskiya, to shine alƙalin gaskiya, wanda Allah zai haɗa shi da mala'iku su ganar da shi abin da bai gane ba har zuwa aljanna. To ga yadda shari'ar musulunci take gaba ɗayanta, abubuwa ne wanda suka kasu kashi 25. Kashi 25 ɗin nan ba wai iyakansu kenan ba, wato ɗigo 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 ne, kowanne zai ja magana mai yawa. Na farko, aƙida guda biyar, ibada guda biyar, mu'amala tsakanin mutum da mutum ko mutum da mutane guda biyar, sannan kafarori guda biyar, sannan haddi ko kisasi, ana kiransu uqubat, su ma guda biyar. To biyar biyar sau biyar ɗin nan su ne gaba ɗayan shari'ar musulunci. Guda biyar suna cikin zuciyar musulmi ne. Da ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, shikenan ka zama musulmi. Ka ce ka yarda da duk abin da musulunci ya zo da shi, ka yarda da Allah shine Ubangiji, shine mai komi mai kowa, shine mai yanka hukunci, kuma ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne. Da wannan ya samu, to madalla, ka sallama kenan, kana sauraron me za a ce, me za a ce a yi, me za a ce a bari. To daga nan sai abubuwa guda biyar za su je cikin zuciyarka, dole su zauna. Yadda kai imani da Allah da Annabi Muhammadu, dole kai imani dukkan manzannin Allah da dukkan mala'ikun Allah da dukkan littattafan da Allah ya saukar da dukkan abin da ake yin kayan lahira, tun daga kabari har tashin kiyama, har zuwa wuta Allah yake, har zuwa aljanna, har zuwa fadan Allah, Allah ya sa da mu. Da kuma kaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, guda biyar ɗin nan kullum suna zuciyar musulmi, ba zai iya rabuwa da su ba. Yadda ya yadda akwai Allah, ya yadda da Allah da annabi, to ya dukkan annaba da dukkan mala'iku da dukkan littattafan Allah da dukkan abin da aka ce na lahira ne, abin da yake ɓoye, da dukkan kaddarar da Allah ya sauko, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi, don kai bawan Allah, don dole a hukunta ka. Biyar kenan, saura 20. Wannan duk suna cikin zuciya ne, amma tun da yake ana so a haɗa su da waɗansu na waje ne, dole sai an jawo wani abun da zai kamo na waje ya haɗa. Shine menene? Ka gaya wa mutane su ji menene a zuciyarka. Abin da yake zuciyata, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shikenan, ashe kai musulmi ne. To yanzu za a dora maka sallah, a dora maka zakka, a dora maka azumin watan Ramadana, a dora maka hajji in kana da iko, sannan a dora maka gyaran hali. Biyar kenan. Salloli biyar ibadu kenan. Salloli biyar dole ka gyara su. Idan baka yi salloli biyar ɗin nan ba, to abin da kace ka kunsa a zuciyar nan ƙarya ne, baya nan. Dole sai ka yi sallah a gane kai musulmi ne, kuma dole ka fidda zakka a gane kai musulmi ne. In ka yi sallah ka ki fidda zakka, to zaka ƙone a lahira. Alladhi la yutuna zakatun bil akhirati kafirun. Sannan na huɗu, dole ne in wannan watan azumi ya zo kai, in ba larura sai ka yi azumi. Sannan in haji ya zo sai ka je ka yi haji, ko da yake sau ɗaya ake a cikin rayuwa in kana da iko. Hudu kenan. Na biyar, ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka gyara zuciyarka, ka gyara halayenka, ka gyara mutanen da kake tare da su, ka gyara makwabtanka. Shine ake kiransa jihadi. Ba wai kashe mutane a zubar da shi shine jihadi ba, a'a, gyaran hali. Sai abun ya ƙure an rasa yadda za a yi ne ake fito da makami a zubar da jini. Jihadi gyaran hali naka da na mutanenka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku mai kiwo ne, kowanne mai kiwo za a tambaye shi abin da yake kiyayewa. Sai abu ya ƙure ya an rasa mafita ne ake neman makami. Wato wannan basarake ne in ya gyara kansa ya gyara iyalansa, to sai ya aika a cikin ƙasarsa Mutanen da ba musulmi ku zo ku musulunta. In kiristoci ne, abin da zai ce musu: ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah bi shay'an wa la tattakhidhu ba'dana arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu anna muslimun. Ku zo, ai ku musulmi ne, kun san Allah, kun san kalman Allah, kun san manzannin Allah, to muna kiran ku da zuwa ga abin da kuka sani. In ko masu bautan dodo ne, ce ku bar bautan dodo, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, har zuwa ƙarshe. To su ce sun yarda, shi kenan sun zama ƴan uwa. Su ce ba su yarda ba, to ku yarda ba, to ku zo mu rubuta yarjejeniyan zaman lafiya. In sun yarda, to shi ne ake kiransa zaman lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Za mu zauna lafiya da ku, kar ku taimaki waɗansu yaƙe mu, ba za mu taimaki waɗansu yaƙe ku ba. Za mu saukar da baƙin ku su kwana uku lafiya lau, kuma in baƙin mu sun je ku saukar da su gidan ku su kwana uku lafiya lau. Amana tsakanin mu, amana tsakanin mu, ku yi naku, mu yi namu, lakum dinukum waliya dini. To idan sun ce ai ba wai mu mu yi naku ba, naku ma ba za mu bari ku yi ba, to nan ne za a zare takobi. Naku ma ba za mu bari ku yi ba, to nan ne fa za a kawo makami. Saboda haka jihadi shi ba zubar da jini ba ne jihadi, a'a. Manzo Allah ya dawo daga Tabuka, an wahala, an wahala, an sha wahala. Yace raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Qalu ma jihad al-akbar ya Rasulullah? Al-jihad an-nafs. Mun dawo da ƙaramin jihadi zuwa babban jihadi. Wani jihadi ƙarami muka fito, wani babban jihadi muka fuskanta? Yace ai yaƙin zuciya, mutum ya yaƙi zuciyarsa ya mai da kansa mutumin kirki bawan Allah, shine babban jihadi, ba yaƙin kafirai su zama musulmi ba. Wannan ƙaramin jihadi ne, sai wuri ya ƙure an rasa mafita ake yin sa. To kaga biyar kenan, ga ibadar sallah, ga ibadar zakka, ga ibadar azumi, ga ibadar haji, ga ibadar gyaran halin ɗan adam. Biyar kenan. Yanzu mu shiga mu'amala, su ma guda biyar ne. Sai an koma baya a turo su gaba, cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakin wal jari dhil qurbi wal jari junubi was sahibil janbi wa ibnis sabili wa ma malakat aymanukum. Kowanne a bashi haƙƙinsa, a soma daga Allah, a koma ta Allah, manzanninsa, mala'ikunsa, iyayenka, matanka, ƴaƴanka, danginka, maƙwabtanka, bayinka, duk kowa a bashi haƙƙinsa. To daga nan mu'amaloli za su zama tsakanin mutum da mutum ne, amma amana da adalci su ne manya a wurin. Tsakaninka da mutum kowane ne, in an fita daga cikin ƙa'idan shi ba musulmi ba ne, to za ka riƙe shi da amana da adalci dole. Kuma amanan nan ta shiga cikin magana, ta shiga cikin dukiya, ta shiga cikin kowane harka. Idan an kawo mutumin kirkin da ya iya aiki, amma ga mutumin da bai iya aiki ba, amma wanda bai iya aikin ba shi kake so kai mai ba da aiki. In ka hana mai wanda ya iya, ka ba wanda bai iya ba, ka ci amana. La takunu Allah war rasul takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Amanoni a dubi kowanne, a dubi inda ya iya a kai shi wurin. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wanda ya iya shari'a a kai shi wajen alƙalanci, wanda ya iya lissafi a kai shi wajen bankuna, wanda yake jarumi ne ya iya dabarun yaƙi a kai shi wajen sojoji, wanda ya iya administration, haɗa kan jama'a, a kai shi wajen mulki. Kowanne wanda ya san lafiya, ya san ciwo, a kai shi wajen likita. Kowanne amana ta kai shi a inda ya sani. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. To daga nan wannan amana sai a iso kan maganan kuɗi da abin da kuɗi ke jawowa, wato hikima, hikima, hi hirasa, ki kasabu, ma mirasu, tu tijaratu. Maganan kuɗi, hikimatu kenan. Sai a shiga maganan kuɗi. Maganan kuɗi, babban abin da yake kawo kuɗi, noma, nema, gado, saye da sayarwa. A dubi abubuwan da suke jawowa wanda ya shafi kuɗi, domin sai an tanade shi ake aure, sai an tanade shi ake yaƙi, sai an tanade shi ake sarauta. To daga nan biyu kenan a cikin guda biyar na mu'amala tsakanin mutum da mutum. Sannan sai aure, da abin da aure yake jawowa, da abin da yake halatta a cikinsa, da abin da yake haramta a cikinsa, da abin da yake jawowa har zuwa bayan mutuwa, mu ji maganar gado da idda da sauransu. Uku kenan. Daga nan sai a koma sulhu. Idan faɗa ya samu tun daga naɗin ba kyauta ba, ga wani yana nan a ce a naɗa wani, a shi ya cancanta, wani kaza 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 kaza, in an yi ni ban yadda ba, ni ban yadda ba, to a je sulhu, kar a je kotu.
Sannan wajen ciniki, aro na baka, a'a sayar mini kai, a'a jingina na baka, a'a sayar mini kai, a'a kyauta ka bani, a'a ni na baka ajiya ne. To in an samu rikici kar a je kotu, a je sulhu, wa sulhu khair. To in an wajen sulhun nan, in sulhu ya gagara, to nan ne za a iso kotu. Ga amanoni, ga kuɗaɗe, ga aure, ga sulhu, to sai a je kotu in sulhu ya gagara. To wannan ga 10, ga 5, ga 5, ga 5, a 15, sauran mu 10. To daga nan sai a shiga gyaran ɗan adam, amma ba duka ba zagi. Ka ɓata azumi, eh lalle ko abun ya faru, to ka je kai azumi wata 2 akan maimakon rana ɗaya. Ka yi rantsuwa ka karya, ka je ka yi kafaran kwana 3, ko ka ciyar da miskinai 10, ko ka tufatar da su. Ka yi zihari, ka ce in ka kwana da matar kaman ka kwana da uwarka, to ka je ka yi aure bai mutu amma baka kwana da ita, sai ka yi azumi wata 2, ko ka yantar da bawa, ko ka ciyar da miskinai 60. Ka yi kisan kai an yafe maka, a'udhu billahi, to ka je ka yi azumin wata 2. Ka bata wani abu na haji, fa kaffaratu it'amu shirba, nan ma sai ka je a nuna maka yadda za ka yi kafara, nan ma su 5 ne, ba wani wahala, ba sai an je kotu ba. Gyaran dan adam wannan aikin kafarori 5 kenan. To mun gama 20, to yanzu ne za mu shiga danja. 5 ɗin nan na ƙarshe su ne danja, wanda Allah bai yadda wani ya yi ba. Kaga shi tauhidi kai kadai ma tsakaninka da Allah ne kawai, da abin da kusa zuciyarka, ba ruwan wani, sai da in ya gani kana sallah ce wannan musulmi ne. Sallah za ka yi duk inda ta kama ka, zakka haka, azumi haka, ko da jama'a ko ba jama'a. Amma ga wani abu ya zo ta kawo wasu abubuwa masu yawa wajen kusan 29 ita kaɗai. An dai binciko abin da aka binciko cikin mazhabobin tsakanin wance ta haɗu da wance sun ce sun yadda a yi kaza, wance a ni ban yadda ba saboda dalili kaza kaza kaza. Sai da aka bi wajen wuri 95. Ba mai sauƙi ba ne abin. To shikenan, abin da yasa Allah bai yadda group su yi ba ko mutum ɗaya ya yi ba, saboda abin zai kawo yaƙi ne. Addinin Islam ko addinin zaman lafiya ne. To idan wannan na kisasi da na haddi, shabu da ke haddi abu ne wanda Allah ya ce a yi, haƙƙinsa ya fi yawa a ciki. Kamar misali ridda, Allah ya kiyaye, kamar zina wanda aka kama aka riga aka gabatar kotu, shaidu suka tabbata, to wannan ba wanda ya isa ya kawo ceto in dai haddi ne. Haka yanke hannun ɓarawo, in ka kama ɓarawo ka sallame da gida, ba wanda ya ce ka kai shi kotu, shi kenan ya tsira kenan. Amma in ka riga kai shi kotu, ko kai kace abin da ya sa ta in nan ka bar masa a sallame shi, baka isa ba, za a yanke masa hannu. To haddi shine ridda, uzu billahi, da zina da shan giya da sata da fashi da makami, waɗannan duka sun shafi haddi. Kisasi kuma mutum da aka yi masa kisan kai, to an masa kisan kai ɗin nan yana da daman ya yafe, ko an kai kotu ko ba a kai kotu ba. Amma in abu ya shafi haddi, in an riga an kai kotu ya fi ƙarfin kowa har kotu, sai da zartar dole, sai dai an samu mafita. Mafita ko kankanuwa ce aka samu, za a ba da dama a tafi. Har ma a iya gaya masa, wa annabi yana cewa kai ko dai ka shafe ta ne ba kai komai da ita ba, ka shafe ta ne dai kai a ai alfa na yi sosai, a a ba kai ka shafa dai kai kaza kaza kaza, in shin ka har kai sosai sosai na yi. To irin wannan sai kai ma kan alƙali ma zai iya ba da dama ce ko dai kaza ko dai kaza, zai samu mafita a shubha kenan. Amma ba wanda zai zo na ce to don Allah ina roƙo a bar shi ba, wane mutum. Kisasi in ka ce ka yafe shi kenan an yafe, amma in ka ce baka yafe ba, ba mai yafewa, sai a rama maka in kana son a rama din, a baka diya in kana son diya din. Ha kuma in gaɓoɓi ne, in rai gaba ɗaya ne haka, in gaɓoɓi ne gaba ɗaya haka. To idan sun sarke sun harɗe, to sai in haddi ya haɗu da kisasi, in haddi ya haɗu da wani haƙƙin ɗan adam, To sai haƙƙin Allah sai rinjaye. Duk inda kuɗi suke shiga su yi amfani, to mai ba da kuɗin ko wanda za a ba shi kuɗin yana dama ya yafe. Duk inda kuɗi ba sa shiga su yi amfani, to ba wanda zai zo neman alhurma ko neman a yafe, babu. Misali inda haddi yake haɗuwa da haƙƙi, kamar misali mutum ya bako, abokinsa ne, tare suka yi makaranta, tare suka yi aikin gwamnati, ya zo ya sauka wajensa, ba hotel, ba ɗakin baƙi, yara sun cika ɗakunan boys quarter. Sai ka ce to yanzu mata na ne ba wanda baka saba da ita ba, su biyun nan, duk inda kake so, duk wanda kake so, ɗakin ta na saukar da kai da ɗakin da gadon da itan duk ta maka hidima har gobe, na yadda, kayana ne. Allah ce eh haka ne, kayanka ne, ka yadda, amma ita matar kam tunda na haramta zina kuma na haramta a kwana da matar wani, na haramta ma aure ta, amma yanzu kai ka yafe haƙƙinka, ka ba da matarka kyauta, to ni ɓangare na, ni da na haramta zina ban yafe ba, matar ta fito ta je ta yi idda, in ta gama a sake tambayanta, shin abokinka da kace ka bashi nan magana tana nan? A tambayi iyayenta a daura musu aure, amma banda yau, saboda haƙƙin Allah ya yi rinjaye nan. Inda kuma kuɗi yake amfani, misalin da tahowa ya yi zai wuce sai ya kaɗe ƴarka, a billahi, sai ta mutu, abokin naka sai ya rungume hannu, ka fito, ya aka yi? Kaji kaji yadda aka yi, inna lillahi wa inna ilaihi, ba komi, ya tace kwananta ya kare, kwananta ya kare, ba yadda aka iya, karka ɗauki damuwa, kwananta ya kare, wadda ka shikenan, na ka yafe, na yafe, shikenan, ba sauran magana fa. Tunda ya Allah da yake wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqqi, kai kace ka yafe, to shi ma ya yafe. Wa anta afu aqrabu littaqwa. To wannan abubuwa guda biyar dama akwai na mutuwa gaba ɗaya, akwai na yanke gaɓoɓi hannu da ƙafa, akwai na yanke hannu shi kaɗai, akwai na bulala 100, akwai na bulala 80, akwai kuma na rabi in maganan bauta ta shigo. To wannan wuri da haddin da kisasin bambancin su yana da yawa. Shi haddi dai an riga an gaya maka ba mai ceto ciki, amma in an samu ɗan ƙaramin rikici sai a fita, kamar yadda aka kama wani a zamanin Sayyidina Umaru, sai mutum huɗu suka ce sun gansu suna yi. Na ɗaya zo aka tambaye shi, ya ba da sosai, ya ga zakari cikin farji, aka ce koma waje ɗaya. Na biyu ya zo ce lalle ya ga zakari cikin farji, aka ce koma waje ɗaya. Na uku ya zo ce lalle na gani suna yi zakari cikin farji, koma waje ɗaya. Saura mutum ɗaya da ya zo, sai na Umaru ya ce ka gani wannan mutum da ake magana a kansa sahabin manzon Allah ne, ko manzon Allah ya bar duniya na cikin yarda da shi, ka kiyaye masa mutuncinsa kuma ka faɗi gaskiya, ka kiyaye masa mutuncinsa kuma ka faɗi gaskiya. Yace wallahi gaskiya abin da na gani, ni dai na ga duburarsa kusa da duburanta, kuma na ga ƙafafuwanta suna da lalle can a kansa kamar kunnen jaki, kuma na ga ana motsi irin tafiyan katantanwa. Abin da na gani kenan. Shi kenan, eh to shi kenan, kai waɗannan sun yi ƙarya, a musu bulala 80 80. Ka san nan abin da ya fi da su, wai bai ga zakari cikin farji ba, bai faɗi wannan ba, shi kenan. Da Allah ka dubi shubha. Bulala 80 aka yi musu su ukun nan, ɗaya daga cikin su Abu Bakrata ya ce ko za ku sake duka na, na ga yayi. Sai na wace a kamo shi, sai na ce a gyale shi. To shari'ar musulunci ba kamar shari'ar bature ba, ta fi kowace shari'a adalci da rufin asiri. Shari'ar bature ko kare ya ba da shaida sai a kama ka, kare ko kare ya ba da shaida sai a kama ka a shari'ar bature. Amma shari'ar Allah ko mutum ma sai an ga wane ne da shi da wane ne suka yi shaidan, sun kai biyu, ko ko namiji ne da mata biyu, ko ko namiji ne da rantsuwa in dukiya ce. Amma haka ba hakan nan ba. Ko bayan haka abin da ya shafi kisasi, an kama mutum ana neman jini a kansa, ko na gaba ko na rai gaba ɗaya, za a yi zartar da hukuncin sai ya samu ya gudu. To ko shekara nawa ya dawo, wa'ancan sun mutu, za a kama shi ya biya ‘ya'yansu ko jikokinsu. Kisasi kenan. Amma ban da haddi, an kama mutum da haddi ko zina ne ko menene din, an kama shi za a zartar da hukuncinsa gobe. Ta yaya ne sai ya samu hanya sai ya gudu ya bar ƙasa, ya je shekara wani gari ya dawo, ba mai kama shi ya dawo bana. A kan me ya yi me?
Wai ka kama shi akan me yayi ne? Yayi me? Yayi zina? A ina? Ina shaidu? A ina? Akan me za a kama shi? Yayi zina, to ina shaidu? A ina yayi? Wani ya ɗaya shaidan ya mutu bara. Uku ba sa yi. To kaga in dai haddi ne, idan mutum ya gudu ya je ya daɗe ya dawo, ba mai sa ya kama shi. Amma in kisasi ne, haƙƙin ɗan adam, duk lokacin da ya dawo, ko wancan sun mutu, magada za su tada magana kuma za a yi shari'a. To abubuwa haka suke, su guda 25 ne, kowanne guda zai jawo ilimi mai yawa. Aƙida guda biyar suna zuciyar musulmi, ibadu guda biyar suna gaɓoɓin musulmi, a mu'amala guda biyar suna cikin halayen musulmi da ayyukansu. Mu'amala tsakaninka da wannan, tsakaninka da musulmi, tsakanin da wanda ba musulmi, da makwabci da dangi, tsakanin gwamnati da gwamnati, tsakanin mutum da gwamnati, tsakanin kamfani da kamfani, tsakanin ƙasa da ƙasar waje, duk dai amanoni suna rubuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Addil amanata liman itamanaka wala takun man khanaka." Kowa ya baka amana, dole ka bashi amana. Amma in mutum ya ha'ince ka, kar ka yadda kai masa ha'inci. To wannan ko ya shafi musulmi da wanda ba musulmi ba. Kowa dole kai masa amana, kai masa adalci. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ku mu'minai, ku zama mutane tsayayyu akan gaskiya da adalci. Kada gaba da mutum ko bambancin addini, shi ba musulmi ba ne, ko gaba da mutum ta sarauta ko ta aure ko ta dukiya ta sa kai masa rashin adalci. Kai adalci, in ji Allah. Suratul Ma'ida kenan. Amma Suratul Nisa ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum." Gaskiyar ko kai ta kama, dole ka fito fili ka faɗa. Awil walidaini, ko uwa da uba, wal aqrabina, ko dangi makusata. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. Kuma komi sarautar mutum ka faɗi gaskiya, komi kuɗin mutum ka faɗi gaskiya, komi talaucin mutum ka faɗi gaskiya, Allah ya fi kowa. Kaga shari'ar musulunci take. Saboda haka shari'ar musulunci tana kare wa musulmi abubuwa guda bakwai. Ta kare masa addininsa, addininsa ne, amma za ta kare masa in yayi wasa da shi yanzu zai gamu da shari'a. Ta kare masa hankalinsa, ba yadda ya sha wani abin da zai bata masa hankalinsa ba. Ta kare masa rayuwarsa, ba wanda isa ya kashe shi. Ta kare masa jininsa, ba wanda ya isa masa hannu ko kafa ko kunni. Ta kare masa dukiyarsa, ba wanda ya isa ya ci masa dukiya sai a cikin son ransa. Ta kare masa iyalansa, wato matarsa da ƴaƴansa, komi mulkin mutum bai isa ya ƙwace ƴarsa ko matarsa ba, kayansa ne. Ta kare masa mutuncinsa, ba wanda ya isa ya ci masa mutunci. Bakwai kenan. In mutum ba musulmi ba, za ta kare masa abubuwa guda biyar. Za ta kare masa ransa, ba wanda ya taba shi don ba musulmi ba ne shi. Ransa lafiya lau, za a kiyaye masa ransa kamar yadda ake kiyaye ran musulmi. Sannan dukiyar za a kiyaye masa yadda ake kiyaye dukiyar musulmi. Mutuncin za a kiyaye masa yadda ake kiyaye mutuncin musulmi. Iyalansa za a kiyaye su yadda ake kiyaye iyalan musulmi. Sannan gaɓoɓinsa za a kiyaye masa yadda ake kiyaye gaɓoɓin musulmi. An kiyaye masa guda biyar kenan, da ransa, da dukiyarsa, da jininsa, da iyalansa, da mutuncin zama. Shari'ar musulunci za ta kiyaye masa waɗannan. Har ma in yana cikin ƙasar musulmi ya makance, dole gwamnati ta nema masa wani jagora, gwamnatin ta biya. Haka shari'ar musulunci take da adalci. Saboda haka ina wannan irin karatu ya kamata a gaya wa 'yan uwa abokan zama, kar su sa damuwa a cikinsu. Shari'ar musuluncin na haƙƙinmu ne. An tilasta mana wani littafin da ba namu ba, mun yarda, sunansa constitution. Mu muna da littafin mu, wannan ba namu ba ne, an tilasta mu ne a hukuncin Najeriya, mun yarda. Amma sai muka sa abubuwa guda uku a ciki, sai muka kankame musu cewa haƙƙin ɗan adam, to musulmi ɗan adam ne. Cewa akwai haƙƙin addini, freedom of religion, mu muna da addini. Cewa akwai haƙƙin shari'a, shari'a wani abu ne wanda baya ƙarƙashin masu ƙago dokoki, wakilai kenan na tarayya da senate da wakilan jihohi, ba sa ƙarƙashin masu zartarwa ko shugaban ƙasa da ministocinsa ko gwamna da kwamishinoninsa. Wannan zaman kansu suke yi, waɗannan ma zaman kansu suke, wannan masu ƙagowa, wannan masu zartarwa. In rigingimu sun samu, ga na uku, baya ƙarƙashin kowa, zaman kansa yake. Me sunansa? Shari'a. To tunda akwai shi, mu kuma a Najeriya mun kasu kashi uku, Akwai mu musulmi, alhamdulillah, akwai wanda ba musulmi ba, akwai wanda ƴan ƙasa ne ba sa musulunci ba sa kirista, suna da haƙƙinsu. To dole shari'a ta kasu kashi uku kenan. Dole a yi musulmi nasu, dole a yi kiristoci nasu, dole a yi ƴan ƙasa wanda ba musulmi ba kiristoci ba. Customary ake kiran abin ko common law, customary da musulunci. Saboda haka abin da muke nema nan ba faɗa ba ne, kayanmu muke nema. Abin da muke neman nan kayanka ne fa a gabanka, idan baka ɗauka ba wanda zai ɗauka. Amma an ce ba yadda ka sunkuya ka ɗauka ba, don Allah an yi adalci? To saboda haka no shari'a, no shari'a, wannan hana zaman lafiyan ƙasa ne, kuma rushe dimokuraɗiyya ne. An maida ta mai kafa biyu, akwai ɓangaren masu kagowa, akwai ɓangaren masu zartarwa, amma ba ɓangaren shari'a. In ji no shari'a, ko da ban iya turanci ba, ma na san no. In ce ba shari'a to ba dimokuraɗiyya kenan, ko ba zaman lafiya. Shi shari'ar mu na musulunci ko mu ba mu da iko mu rige wa kanmu balle wani daga waje, ko mu ba mu da iko mu rige wa kanmu balle wani ce to in ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi zakka, shikenan ba mu yadda ka kara ba. A to ai ba kai ne da shari'ar ba, mu ma da muke da ita ai ba mu iko da ita. Kuma abin da ya faru na riga na faɗa kamar yadda malamai suke karantawa, wannan abubuwa wajen kisasi da haddi ba wanda ya isa ya yi, ba group ɗin da suka isa su yi sai gwamnati. To gwamnatin nasara ba musulma ba ce, za ta yadda ta wani abu? Ba aikinta ba ne. Shikenan mun samu mulkin kai, kamun mu nemo shugabannin da suka karɓi mulkin kai mu shawara da su, ƙasa ta samu mulkin kai, yaya musulunci ma zai samu? Kalam sai ga soja sun ƙwace mulki. Shikenan muka sake samu, ba dare ba aka yi haka, sai aka sake samu yanzu. Shin da Allah gwamna nasara in ya cire abin da baya so cikin musulunci, in gwamna musulmi ya dawo me ya wajaba yayi? Ya mayar dole. Saboda haka mu musulmi masu zaman lafiya ne, haƙƙin mu muke nema, ba masu mu cuci kowa. Amma in an ce no shari'a, kamar an ce no Islam kenan. In an ce no Islam ko no freedom of religion kenan. Wa inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmi wa huwa, shi Allah shine al-azizu mabuwayi, al-alimu masani.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Fatawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin. Ya Rasulullahi, babu damuwa, duk komai akan komai ka dogara da Allah, ka dogara da Allah. Kai ma musulmi akan komai ka dogara da Allah, ka dogara da Allah akan komai. Duk abin da zai faru kai dai ka dogara da Allah, ka tabbata kai dai baka cuci kowa ba. To in wani zai cuce ka, bashi da Allah. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. In an maka mummuna abu kai haƙuri, in baka da iko haƙuri karama daidai yadda aka yi maka. Fa ta dai alaikum fa ta dole bizli ma ta dai alaikum. Amma in kai haƙuri ka bari, Allah ya fi son haka. Wannan shine musulunci. Fa tawakkal ala Allah ya Rasulullah, ka dogara da Allah. Innaka kai ɗin nan sani alal haqqil mubin, kana kan gaskiya ne ba shakka. Mu musulmi muna kan gaskiyar da ba shakka ne. Mu musulmi muna kan gaskiya ne ba ma shakka.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Innaka la tusmi'ul mauti wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Saboda haka ne mu constitution din mu yanzu ya fi shekara 1400, yana cikin 1500 na biyar ne, amma ba a taba haɗuwa ana yin amendment ba. Bari a gyara nan, bari a rage nan, bari a ƙara nan. Amma kullum constitution mutane kullum sai an gyara, kullum sai an gyara. To ashe dama akan shakka ake, ba akan gaskiya ake guda ɗaya ba, akan shakka ake. Saboda haka musulunci babu shakka ciki. Innaka fatawakkal Allah innaka al haqqil mubin. Innaka la tusmi'ul mauti wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Har yanzu a cikin wannan akwai ƴan uwanmu wanda aka yi amfani da su ta ƙasar waje, sun kawo waɗansu abubuwa wanda za su gigita irin mujahilai. Ana karanta wani littafi, wani littafin tauhidi, amma wai ko ka yi sallah, ko ka yi zakka, ko ka yi azumi, ko kana yin lala miliyan kullum, in baka san ma'anan wannan littafin da ake karanta ba kai kafiri ne. Wannan wani littafi ne wannan, wai sunan littafin tauhidi, wai ana karanta shi a rediyo. Wai ko in dai baka san ma'anan da ke cikin wannan littafi na tauhidul uluhiyya, na tauhidul rububiyya, ka yadda Allah yana da hannaye guda biyu, ka yadda Allah yana da ƙafafuwa guda biyu, ka yadda Allah yana zaune a sama, in baka yadda abin da ke ƙunshi cikin littafin nan ba, Ko ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka je haji, kana yin la ilaha kullum sau miliyan, kai dan wuta ne. To ina wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna? Allah ce ku yi zikiri da ku zama yan aljanna. To saboda haka irin waɗannan abubuwa duk mutane aka yi amfani da su daga ƙasar waje a ba da kuɗi a zo a hargitsa mutane. To wai iri na jahili, yau shi zan karanta waɗannan abubuwa balle in zama musulmi? Musulunci da ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan niyya da yadda da abin da kai, shi kenan ka zama musulmi. Ko lokacin ka mutu ka gama, in ji annabi, in ji malamai. Amma an ce sai ka karanta wani littafi, sai ka yi abubuwa, kun in baka ba kai kafiri ne, kai mushriki. Ha ba jama'a, wannan ana kore jama'an manzon Allah, ana kullum ana ture su, kuma wai mutane suna jin daɗin irin wannan. To an ce ubanka dan wuta ne, uwarka yar wuta ce, kai ma dan wuta ne, amma ka malam ya faɗi gaskiya, ka ji tauhidi. Ka ce tauhidi sai ka ce Allah yana da kafafuwa guda biyu, sai ka ce Allah yana da hannaye guda biyu, kuma Allah ce laysa kamithlihi shay. Kuma ya ce wai a cikin wannan, wai in kace ya yadda, amma ya ce akwai Zaidu, amma Zaidu bai da hannu biyu, bai da kafa biyu, bai da ido, ko yana da kafa ɗaya, yana da hannu ɗaya, Zaidu ya cika kenan, wai Allah ne Zaidu. Bayan Allah ce fala tadribu lillahi al-amsala, kar ku yadda ku kutsa cikin magana Allah bugi bugi misali, kafirci ne wallahi. Wannan in sai na wuri ya gashi ya daure shi ba iyaka. Mu musuluncin mu kawai yadda yake rubuce, malaman bai kuskure ba, suna kan daidai. Har yanzu ba a samu samarin da za su yi musu gyaran addinin su ba, suna kan daidai. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Ya Rasulullah, ina baka haƙuri in ji Allah, ko ka kira su sun ki karɓa, innama yastajibu allazina yasma'un wal mauta yab'asuhumullah. Ai mai kunne ake kira ya amsa, banda kurma. In kaga mutum ya zama kafiri, to an riga an yumke kunnensa da zuciyarsa, ba zai ji kiranka ba. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a. Wato mutumin da yake ciki mai jin magana din ya riga ya mutu, zahirin wannan jikin shi ya saura. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kamathalihi fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Saboda haka ya Rasul, kai haƙuri, ko ka kira su ko ka musu wa'azi ba za su yadda ba. Sun riga sun zama kurame a ciki, sun riga sun zama makafi a ciki, sun riga sun zama matattu a cikin jikinsu. Jikin ne kake ganin sa kamar yana da rai, yana ji, yana gani, amma mutumin na gaskiya da yake cikin jikin shi ya riga ya mutu, kunnensa ya mutu, idonsa ya mutu, ko ka kira ba zai amsa ba. Innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'u summa du'a, ba za ka ji yadda kurame kira ba, idza wallaw mudbiri, musamman ma in kurame sun ba da baya. In kurame sun ba da baya, kai ta kira, kai ta kira menene? Sai a ce je ka dan ka fogi ake cewa ko? To in sun juya sun ba da baya, baka da ikon ka jiyar da su. Kai haƙuri ya Rasulullahi, kai haƙuri.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina.
تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Kamar yadda muka ce maka ya Rasulullahi, baka da iko ka jiyar da kurma magana, musamman in ya ba da baya, baka da iko ka gaya wa matacce magana ya ji. To haka, innaka la tusmi'u wa la tusmi'u summa du'a wal mudbirin wa ma anta bihadin min dalalatihim. Haka kuma makaho in ya bata, makaho ne ya bata, ya ce ina bawan Allah, ina wani bawan Allah, sai ka same shi, da ka same shi, ina kake so kaza, to riƙe wannan hanya ka tafi, in ka je in hanya ta rabu ka ɗauki ta dama, in ta sake rabuwa ka ɗauki ta hagu, wai ka nuna masa hanya kenan. Makaho fa da ya kira ka ce ina kake so zuwa, ai kan hanya kake, in kai gaba ka ɗauki hanyar dama, in ka sake yin gaba ka ɗauki hannun hagu, ina san gaban ya san baya. Kuma anta bihadil ummi, baka da iko ka shiryar da makaho ka nuna masa hanya ya je ya sama da kansa an dalatin. Wa ma anta bihadil ummi an in tusmi'u, wanda zaka iya jiyar da shi illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda ya riga imani da ayoyin muslimuna, su ne musulmi. Mun gode wa Allah, mu musulmi, alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Ya, ai sun nuna ko? To, inda tambaya sai kai.
وإذا وقع القول أخرجنا عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
عليهم. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum inna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Dazu mun gaya maka ya Rasulullahi, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Ba wanda ya san lokacin da za a yi tashin duniya da lokacin da za a mutu gaba ɗaya na tashin duniya. Ba wanda ya san lokacin da za a mutu gaba ɗaya, ba wanda ya san lokacin da za a tashi sai Allah. To mun gaya maka wannan. To wai za wa qalqalu alaihim, idan lokacin yayi suna nuna. To shikenan, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. In tuhi illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Wanda zaka kira shi ya amsa maka, ya ji abin da kace, ya yadda, sai musulmi. Mun gode wa Allah da yi mu musulmi. Masu karɓan wazifa, duk inda kuke ku zauna. In an shiga ɗariƙa ba a fita, saboda wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu wali sai wanda suke cikin ɗariƙa. Kulawa da sallah, girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Duk wanda ya yarda da wannan sharadi, na bashi ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya je tambayi muƙaddamai su bashi, su nuna masa yadda ake lazumi da wazifa da zikirin juma'a. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya taimaki musulmi da musulunci. اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك من كان في الهلاك راحة للمسلمين. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم فرج أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم دمر أعداء الدين واجعل أموالهم وأولادهم وذراريهم غنيمة للمسلمين. Allah ya mana gafara, yau iyayenmu gafara da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ba mu alherin duniya da na lahira. Allah biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.